wa amilu salihati jannatin.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihat. Lalle Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki nagari. Malamai suka ce kaga an raba al'umma ɗin kashi biyu. Kashin farko waɗanda suka kafirce wa Allah kuma suka kafirce wa ni'imar da Allah ya musu na musulunci, suka kangare ba su yi ta ba. Sai kuma nan Allah Maɗaukakin sarki ya koma zance akan mu'minai. Idan ga sakamakon kafirai abin da za a yi musu don rashin yi wa Allah ɗa'a da rashin yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗa'a, to ga kasantuwar abin da za a yi musu in kiyama ta tashi. To lallai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi alwashin zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki nagari jannatin, wasu aljannatai, tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, yuhallawna fiha, za a dinga musu kwalliya da ado a cikinta, min asawira, daga dangin kayan mundaye, min zahabin, na daga zinariya, wa lu'lu'a, da kuma lu'lu'i, wa libasuhum fiha harir, sannan kayansu na tufafin da za su dinga sawa yana daga alhariri ne. Lallai wannan shine sakamakon waɗanda suka yi imani, domin duk wanda ya yi imani yana sa ran alkawarin Allah ya cika a kansa, domin Allah bayi tozartarwa, bayi wulaƙantar da waɗanda suka kyautata mishi aiki. Matsayi da sakamakonsu Allah ba zai ƙi ba da abin nan cika musu ba. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce lallai zai shigar da waɗanda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai. Malamai sai suka ƙara wa juna ilimi a wannan gurin, sai suka ce to yanzu ga wani nan ya zo ya musulunta yanzu, ya yi imani a yanzu, to kuma a yanzu ya mutu, kaga amana wa ma amila salihan kenan ko? Sai waɗansu suka ce a'a, to ya shi za a ba shi aljanna, ga kuma wani ya jima yana aiki a musulunci, shi kuma wannan da ya shiga yau fa, al-islamu ya jubbu ma qablahu, shi musulunci yana kankare zunubin abin da mutum ya aikata kafin shigan musuluncinsa na zunubai da sauran abubuwa na barna da yi. Ina fatan mun gane. Sai waɗansu suka ce a to ya za a yi wannan mutumin kuma ya zanto yau ya musulunta kuma yau ya mutu ya samu aljanna, ga wani kuma ya shiga musulunci ko an haife shi a cikin musulunci, ƙila cikin tafiyar rayuwar shi yana musulmin ya yi taɓarnar da sai ya kai shi wuta. Yaya wannan amana wa ma'amila salihan?
Sai malamai suka ce a ba haka magana take ba. Ai yadda al'amarin yake shine, duk mutumin da ya yi imani to qad amila salihan, ya aikata aiki mai kyau. Zuwa da ya yi ya karɓi musuluncin ya yi imani duka ba aiki ba ne mai kyau? Akwai wani aiki mai kyau da ya wuce la ilaha illallahu? To a ita ma amila amalan salihan, ya aikata aiki na garin da ya kai a bashi aljanna da ita. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da za a ɗauki duniya kaf a sanya a hannun mizani ɗaya, a ɗauki la ilaha illallahu a ɗora a kan mizani ɗaya, malat bihinna la ilaha illallah. Da za a ɗauki sammai da ƙasai da abin da ke cikin sama da ƙasa a ɗora a hannun mizani ɗaya, a ɗauki la ilaha illallah a ɗora a kan mizani ɗaya, can rinjayen abu nawa aka samu? Sama da abin da ya nauyaya sama. Sai Allah ya ce gairi, amma ban da ni. Da ƙasa da abin da ya nauyaya ta, ɗauki rairai, jigayi, tsaunuka, duk a haɗa su da sammai da abin da ke cikin sammai na daga abin da ya nauyaya su, sai a ɗora a hannun mizani guda ɗaya. In an ɗauko mizani ɗaya gefen aka ɗora la ilaha illallah, malat bihinna la ilaha illallah, sai an samu la ilaha illallah nan tarin jaye su baki ɗaya. Annabi Musa ya gani da Allah, ya ce ya Ubangiji, gaya mun wani sirri, gaya mun wani suna wanda zan dinga kirayenka da shi, ina addu'a da shi. Kul ya Musa la ilaha illallah. Ya ce ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce kulle ibadika ya ƙulu na haza. In wannan ne ya yi kwama ya iya, mu a ba mu yan sirri. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce mishi da za a dunkule duniya a mai da ita kamar ƙarfin quartzite, dutsen da ya fi komai ƙarfi kenan, wanda zai yi wuya a samu wutar da za ta iya narka quartz. Shi yasa za ka ga a jikin agoguna, agogo sai a rubuta ma quartz, wai ƙarfinsa ya kai ƙarfin kamar wancan mai quartzite. Ya ce a dunkule ta a ajiye ta, idan an ɗora la ilaha illallah sai ya narka duniyan ya mai da ita gari. Me yasa? Saboda ƙarfin la ilaha illallah. Kenan lallai duk wanda ya imani amila salihan, shine Allah ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin. Allah zai shigar da su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Yuhallawna fiha, su mu'minai yuhallawna fiha, ane musu ado, ane musu kwalliya, fiha a cikin ita aljanna, min asawira min zahabi, za a sanya musu mundaye na daga zinariya. Sai malamai suka ce shin maza ma za a sa musu mundaye da warawarai? Za a sa musu ko ba za a sa ba? A ganka kawai ka caɓa ado da warwaro. Sai sa an hana namiji kwalliyar mata a ina? A nan duniya. Amma a lahira fa zai saka duk wani kaya da ya kasance an hana namiji a wannan lokaci. A nan duniya an hana shi, amma a ranar lahira ba zai zanto hanannen abu a gurin shi ba. Mun gane wannan da kyau ko?
Jam'u sawarin kenan, shine asawir. Mun gane wannan da kyau ko? Wa lu'lu'an, da kuma lu'lu'i shine mai lu'lu shine mai diamond kenan ko? Wa lu'lu'a, na'am, diamond, a diamond ne. Mun gane wannan da kyau ko? Wa libasuhum fiha harir, lallai tufafin da za a yi wa 'yan aljanna shine alhariri. A can Allah yake cewa su kafirai qutti'at lahum thiyabun min nari, su za a yanka musu, za a ɗinka musu wani irin tufafi ne na wuta. Waɗannan kuma aka ce wa libasuhum fiha harir. Alharir wani dangin kaya ne da ake samun shi mai tsada, wanda alhariri kashi ne daga cikin kashin tsutsa. Lokacin da ta yi kashi tana saƙa shi, idan an tashi sai a ɗauke shi, sai a kaɗa shi, sai ya zamo zare. Lokacin da aka kaɗa shi ya zamo zare, to sai a yi tufafi da shi. Tufafin da shi kuma ba a wanke shi. In ka sa shi a ruwa, oho oho, karin be'e'e. Ya ake a wanke shi? Shine a samu wuta sai ya gama ranga-ranga, sai a ɗauke shi sai a jefa shi a ciki. Idan ya ƙonu, in an tashi aka ɗauka sai ya karkaɗe dattin jikinsa. Shine alharir. Sai aka ce yalbasuna fil jannati thiyabal ibris wa huwa alladhi, wannan wanda shine da Allah madaukakin sarki ya haramta wa maza sa shi a nan duniya, amma mata a nan duniya za su sa, domin awaman yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. An karɓi hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa lallai duk wanda ya sanya tufafi na alhariri a nan duniya yana matsayin namiji, Allah madaukakin sarki ba zai bashi ba a lahira idan ya shiga aljanna, domin lallai tufafin alhariri kaya ne na 'yan aljanna ranar tashin alkiyama. Wanda ya sa ta a nan duniya lallai ba zai sa ta a ranar lahira ba. Su 'yan aljanna sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu miza, sai Allah ya ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, sai Allah ya shiryar da su zuwa ga mafi daɗin zance daga cikin kalmomi. Sahabi Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an, da ya tashi fassara wa huɗu ila tayyib min alqawl, sai ce huwa shahadatu Allah ilaha illallah, shine shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ibnu Yazid ya ce shine la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillahi wa subhanallah. Shine Allah zai lizimtawa 'yan aljanna, sai Allah ya shiryar da su ga furcin irin wannan. Waɗansu suka ce a wa huɗu ila tayyib min alqawl shine alqur'ani mai girma. To amma dilalatul iqtiranin maganan shine yake gwada maka 'yan aljanna za su zanto an shiryar da su zuwa ga wannan furuci. Me yake gwadawa? Ana gwada maka furuci ne na 'yan aljanna. To kuma ƙur'ani bai zo ya bayyana mana cewa 'yan aljanna za su dinga karanta alƙur'ani ba, sai dai wa tahiyyatuhum fiha salam. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan kuma wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine dace da maganan la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Wa huɗu, kuma an shiryar da su ila siratal hamid. As-sirat a nan ita ce al-islam.
Ma'ana sai Allah ya shiryar da su kuma zuwa ga addinin musulunci a nan duniya. Walhamid, lafazin alhamid shine sunan Allah maɗaukakin sarki, domin Allah shine almahamudu, shayabo a cikin ayyukan shi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru, an karanta. Allah ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi, haka ya faɗa. Can kuma a cikin Suratun Nisa'i sai Allah ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah. Kaga nan sai zanto kaman atafin mustaqbal ne akan madi. An yi atafi ne na mustaqbal akan madi, domin nufin shine waɗanda suka kasance alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta, wa yasudduna, kuma suka ci gaba da kange mutane, an sabilillahi, daga bin tafarkin Allah. Nan kuma Allah madaukakin sarki ce alladhina kafaru wa saddu min qabl, kafin nan sun kange mutane daga isowa ɗakin Allah. Suwa kenan? Lokacin da annabi ke zuwa domin ya aikata aiki na umara, kafirai su datse shi. Bayan an buɗe garin Makka ma aka dinga samun waɗansu suna ƙoƙarin ba da tsoro da firgici da razani game da mai zuwa ɗakin Allah. Shine aka ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah a can, nan kuma alladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, ma'ana hal kenan. Suka ci gaba da kange mutane daga bin tafarkin Allah. Kaga kenan suna ci gaba, bayan sun yi kuma suna ci gaba. Wal masjidil haram, da masallaci na alfarma, suna kange mutane daga binsa, daga isowa shi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce allazi ja'alnahu linnas, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ɗaki, wannan gida na alfarma, wannan masallaci na alfarma, Allah ya sanya shi ga dukkan mutane ya zanto alƙibla ne domin yin sallarsu, alƙibla ne domin gabatar da wani yanka ko ibadarsu, kamar yadda Allah wudi alinnas a cikin Ali Imran ko Allah ya sanya wa mutane. To shine Allah ya ce allazi ja'alnahu linnasi sawa'an, ya zanto mutane duk suna da daidaito akan ɗakin Allah, duk na kowa ne. Balarabe ba zai ce namu ba ne banda bobawa, kowa daidai ne a gurin shi. Wannan ɗaki ɗakin shi, ɗakin Allah ne wanda shi ma zai tinƙaho ya yi mai alfahari da shi. Ina fatan jama'a sun gane ma'anarsa dai. Lalle waɗanda suka kafirce daga baya, yanzu ma suka ci gaba da kafircewa, sun kuma kange mutane tun kafin daga bin tafarkin Ubangiji da zuwa ɗakin Allah mai alfarma, kuma yanzu suka ci gaba da kange mutane bayan kuma ɗakin Allah mai alfarma ɗin, sawa'anil akifu fihi walbad, daidai ne da ɗan gari, ma'ana baƙuraishi hashimin dangi, da kuma bobawa baƙin fata ko wani fata ta daban, dukkaninsu daidai ne su yi alfahari su yi tinƙaho da ɗakin Allah. Malamai sun yi saɓani game da wannan aya. Waɗansu suka ce sawa'an al'akifu fihi walbad, daidai ne ga waɗanda suka kasance 'yan gari da waɗanda za su zo baƙi, duk ɗakin Allah ko masallacin harami ɗaya ne a gurinsu. Masallacin harami nan, waɗansu suka ce dukkanin iya inda hudud yake na haram sunan shi Masjidul Haram. Waɗansu suka ce a'a, iya masallacin ne kaɗai haram, domin da za ka tafi wajajen su Mina, su Kaifu, Mina, Muzdalifa, kaza kaza, mun gane wannan da kyau ko? Duk waɗannan gurin suna cikin haram ne. Sai ka je Arfa nan ne za a ce bayan me ka fita daga cikin harami. Ina fatan mun gane.
Amma dukkanin waɗannan guraren haram ne. Har waɗansu ke cewa da za ka gagara samun isa, kana cikin ƙwaryan inda aka ce hududu Makka, ma'ana hududul haram, sai ya zama kayi sallah a ɗaya ɓarayin daga cikin ɓarayoyin wannan ɓangarora, to ana baka ladan kamar kayi sallah a cikin harami ne. Mun gane wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda neman alfarmar da kake yi na wannan ladaddakin sallah da aka ninninka ladaddakin su, kamar yadda hadithi ya zo kan cewa lallai duk mutumin da ya sallah a harami to yana da ninkin ba ninkin ladaddakin wanda ya sallah wajen harami. Allah ka ba mu ikon zuwa. Ma'ana wannan yana nufin tasuya. Waɗansu suka ce to wannan yana nufin gurin girmama harami da girmama ɗakin Allah da kuma gudanar da aikin Allah, wannan dukkaninsu daidai ne da ɗan gari da ba ɗan gari bai girmama ɗakin Allah a kai. Mun gane wannan da kyau ko? Cikin falalan sallah a cikin wannan masallacin da kuma yin ɗawafi da za a yi a wannan masallacin. Waɗansu malaman daban sai suka ce a'a, abin da ake nufi sawa'an al'akifu fihi wal bad huma sawa'un fil buyuti wal manazil. Suka ce ɗan Makka bai da bugun ƙirji ya ce wannan gidana ne a Makka. Hakanan kuma wanda yake wajen Makka ba zai zo yi kaka gida ya ce wannan gidana ba ne ba. Da haka shi yasa suka ce an rufe ko kuma an yi doka kan cewa kada wani ya zo kawai don shi ɗan gari ne, ga baƙo ya zo, ya ce zai kulle ƙofa a Makka. Kawai da kai da baƙo duk gidanku ne, kowa nan haramin Allah ne. Da haka in ya zo ba shi masauki. In ka riga ka fita, shi ya riga ka shigowa, in ya zo to kai ma ya ka matsa mishi, daidai kuke, shi ba zai fi ka ba, kai ma ba za ka fi shi ba, domin masallacin da ya na Allah ne, ba wanda zai ce iya namu ne da namu kaɗai. Mun gane wannan da ke ko? Malamai suka ce to in an bar abun a haka fa to akwai ɓarna. Waɗansu za su ce to ai kakanninmu da iyayenmu mu duk su a nan suke, to ya za a yi? Sai waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi shine waɗansu kasance suna tinƙaho da cewa garuru gidajen da suke Makka nasu ne. Sai aka ce a'a, abin da Abdullahi ko Abdulrahman bin Sabit yake cewa ya kasance ma'aikata aikin Makka idan suka zo Makka to fa ba su da wani guri da wani zai ce shi ɗan Makka ne da zai ce shi ya fi cancanta da wannan gurin saɓanin wani daban. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan Sayyidina Umar ɗan Khattab ya shelanta ya hana mutane su dinga rufe ƙofofin gidajensu lokacin da ake aikin hajji. Wannan shine zancen da ake ganin bai halatta ɗan Makka ya sai da gida a Makka ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma ya ce ya sanya ya gina gidan haya, duk wanda ya zo sai ya ba shi kuɗi. Da haka hotel ɗin nan kamata ya duk a buɗe su, su Zamzam ɗin nan. Mun gane wannan da kyau ko? Eh, duk kawai a buɗe muku, kuna zuwa kawai ka zaɓi gurin kwanciya ka kwanta. Haka ya dace. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan shi na wannan shi ne zance na farko. Na'am. To jama'a, alhamdulillah, muna cikin karatu. Kun ji ina dashewar murya saboda ƙura. Na ɗan samu attack ne haka na ƙura ɗin, saboda yana nauye muryata. To kuma alhamdulillah gashi Allah ya saukar mana da ni'ima. Muna roƙon Allah ya zanto hadha sayyiban nafi'an, Allahumma ij'alhu sayyiban nafi'an. Allah ya sanya shi ruwa ne mai amfanar da mu.
Allah kar ka sanya shi ya zanto daga cikin abin da za ka ɗanɗana azabar mu da ita. Allah ka albarkace mu da wannan damuna da muke fuskanta mai albarka, ka amfanar da mu ita, ka ba mu tsiro da kuma noma mai albarka. A daidai wannan lokacin duk addu'ar da mutum ya yi karɓaɓɓiya ce. Za mu daina karatu kowa ya addu'a ne ko kuma muna yi kowa yana addu'a? To ni kuma zai mun addu'ar tawa. To kowa ya sa ni a nashi ne, zan ci gaba da yi muku tafsirin. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya biya wa kowa, da wanda ke nan da wanda bai ma san cewa in ana ruwa ana addu'a ba, mu muna musharaka da shi a wannan majalisi namu mai albarka. Allah ka biya bukatun shi. Mun gane wannan da kyau ko? To waɗansu malamai sai suka ce maganar Sayyidina Umar da yake cewa bai kamata wani ya rufe ƙofar gidan shi ba, wannan magana sai suka ce kenan tana gwada ba za a sai da gida a Makka ba, ba za a yi kasuwanci da gidaje ba. Mun gane wannan da kyau ko? To waɗansu suka ce wannan zance na farko kenan wanda shine ya fi, wasu suna ganin kamar ya fi daidai. Waɗansu kuma suka ce a'a, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mu'minan da aka fitar da su suka yi hijira, ya ce alladhina ukhriju min diyarihim, ya danganta gidajen da su, ya ce su ne waɗanda aka fitar daga gidaddajinsu. Mun gane? Yanzu kenan gida mutum zai iya zamowa a ce wannan gidan wani ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da aka zo aka yi Fathu Makka ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa aminun, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta. Kenan ya danganta gidan da Abu Sufyan, bai ce kaga kuma magana ce ta milk, ta mallaka. Man dakhala dara Abi Sufyan, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan. Kenan bai ce wanda ya shiga gidan da Abu Sufyan yake zaune ba, sai a da'in gidan na milki na mallaka, ya ce wanda ya shiga gidan. Mun gane wannan da kyau ko? Abu Sufyan fa huwa amin, ya aminta. Wannan magana al'imam Muslim ya rawaice shi a cikin sahih ɗinsa. Kaga an danganta gidan dangantaka ta mallaka. Sannan kuma shi kan shi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu lalle ya sayi wani gida a Makka akan dirhami 4,000. Dirhami dubu nawa? 4,000. Ya sanya wannan dalilin ya saya. To sai yake gwada mana lallai gida ana iya sayan shi kuma ana iya sai da shi. Wannan yana gwada mana ashe za a iya cinikayya. Wannan shine zancen Tawus da kuma Amr ibn Dinar, da irin wannan furuci mazhabin Shafi'iyya suka tafi. Duk da cewa mutanen Saudiya su suna tafiya ne akan mazhabin Hanabila, Ahmad ibn Hanbal, amma ba yadda za a yi ka samu ɗan cikin Makka yanzu ka ce ba ni ɗaki domin kai ma ba naka ba ne, sawa'anil akifu fihi. Gashi mazhabinsu ne cewa lallai bai kamata a rufe gidan daji ba, bai kamata a me ba, a sayar ba, amma zai yadda da wannan fatawar? Eh, Baba Usmanu, kaga zai yadda ba. Me yasa? Saboda ga mazhabinsa ne haka, amma dai ashe kenan idan an samu mazahib sai ka wanke kanka ka dawo ɗan gari. Mazhabinka ta Malikiya ta zo da kaza, ga mazhabin Hanabila ta tafi akan kaza, ga Shafi'iya sun tafi akan kaza, sai ka nemi wane ne yafi ƙarfin dalili da ƙarfin hujja, sai ka sauka daga kan wanda iya ilimin abin da yake mai gare shi kenan, sai ka ɗauko wanda fahimtarsa ta dace da abin da ake buƙata a sunnance a wannan gurin.
Fahimtar da take da ƙarfin dalili, ka ɗoru a kanta, sai ka yi wa wancan uzuri kuma ka yi masa addu'a na alheri. Ko ka ki ko ka so, ko yau za ka tsaga ƙasa ka mutu, in da su ma kai yanzu ka mutu, duk wanda ya fatawa cikin hudun nan ya yi kuskure, kuskure fa yi, yana da lada ɗaya, in ji mai gidanmu. Ko da akan kuskure ya tafi, yana da lada nawa? In kuma ya yi gamdakatar ya yi daidai, yana da lada nawa? Biyu. Akwai faɗuwa da Allah a gare shi? To shi kuma sai ya ce duk ran da ka samu ingantaccen hadisi, to ka ajiye masa nashin, ka ɗauki na annabin ka yi. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Yanzu kai da ka maƙalƙale mishi ka ce ku sai suka za, yanzu yana da daman ya yi shari'a da kai ranar tashin alkiyama ko bai da dama? To dai kuna lazimi, kuna addu'an nan, kuna tunawa, ni ma kuna mun. Idan mu yi musharaka cikin me, cikin ladadakin da addu'a. Ina da manya-manyan bukatu da manya ɗibga-ɗibgan bukatu da neman addu'o'i da aka Allah biya mana baki ɗaya. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga an danganta gidan da wannan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mi sawa'an al'akifu fihi wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi, duk wanda ya nufi ya zo da wani zalunci ko shige gona da iri, ya karkatar da wani abu na zalunci ya aikata ta a cikin wannan gari na me, na Makka, bi ilhadin, ba'un ɗin zaida ne, ma'ana ba zaida, suna cewa za'ida, ƙwararrun kuma sai ka ji suna cewa ba zaida, ma'ana ba'un ɗin sun kawo ta domin ta zanto ziyada ne. Tambutu biduhuni, can a cikin Suratul Mu'minun ai tambutu duhunan ne. Nan kuma wa man yuridu fihi bi ilhadin, sai ka ce wa man yuridu fihi ilhadan bi zulmin, madadin ba'un ɗin. Duk wanda ya kasance ya shige gona da iri a cikin wannan gari na Makka, bi zulmin, na daga wani zalunci. Waɗansu suka ce zulm shine kafirci, waɗansu suka ce a'a, tinkaran masallacin harami da wani abu da ya kasance na zalunci kowane iri ne, ya shiga kuciya ce, domin ba a bambance mana ƙaramar zalunci ce ko babba ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To shine duk wanda ya nufe ta da wani zalunci, Allah yake cewa nuziquhu min azabin alim, lalle za mu ɗanɗana mishi kudar azaba mai raɗaɗi. Malamai suka ƙari juna ilimi dangane da abin da ya shafi wa man yuridu fihi bi zulmin, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, me ake nufi da wannan? Sai suka ce ai duk inda mutum ya yi nufi zai aikata zalunci ko zai yi aiki na barna, in bai yi ba ana rubuta mishi zunubin? Ba za a rubuta mishi ba ko? To amma suka ce garin Makka duk wanda ya nufaci zuwa dan ya yi aikin barna a cikinta, ko da bai sami ikon isa ya yi aikin barnan ba, yana da aiki, za a rubuta mishi zunubin aikin barnan da ya yi a ciki. Wannan ƙuduri, in yayi nufin zuwa zai yi kisa ne, to za a rubuta mishi laifin zalunci na kisa, domin ya nufaci aikin zalunci. Yake cewa kuma koda a cikin Makkan ne, koda yana wajen Makkan ne. Shi yasa Annabi lokacin da ya buɗe garin Makka yake cewa ku sani cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare Makka, ya ba ta alfarma, ba a taɓa yaƙanta ba. Mun gane wannan da kyau ko? Giwaye da suka zo kafin su iso ta, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da su ka asfin ma'akul, kamar karmami da aka cinye. Da haka duk wanda ya kafa hujja muku ku sahabbai da ni na shigo cikinta na yaƙi a cikinta, ku ce ni ma awa ɗaya Allah ya bani.
Don haka alfarmarta ya dawo kamar yadda take ɗazu ko jiya. Mun gane wannan da kyau ko? Ba a karya bishiyarta, ba a tsintuwar abin da yake cikin takace ka tsinta, illa limun shidiha, sai dai ga wanda zai shelanta ya ce jama'a ga wani ya jefar da kayansa. Ba a tsintuwa a can. Yanzu kuma har sata ana yi ko? La yu'dadu shawkuha wa la yuhtala khalaha, ba a yanke ciyawarta. Wannan ciyawa da ake kira ciyawar mai abunan kansuwa, ba a cire ta. Shine bayan ya sauka Abbas babban manzon Allah sai ce sai dai ga masu ziga-zigi da waɗanda kuma suke ƙoƙari su lulluɓe kan kabari da ita don a zubar da ƙasa a kayi. Sai annabi ya ce sai dai ga masu ziga-zigi da kuma wannan. Kaga kenan ya dawo da wani abin da ya zamo an yi gyara a cikin shi domin al'umman Makka su ci gaba da faɗawa cikin halaka. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Za mu dakata a nan, an gwada mun lokaci yayi. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi a maganan wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim, domin barnar da take cikin Saudiya da wanda ake yin ta hatta bi jiwaril Ka'aba, ya kamata mu fito da su fili, mutane su ji irin kalolin abin da ake yi na barna don su guda. Sannan kar a yi amfani da daman ka a umarce ka da ka je ka yi wani abu na aikin sabo, to za ka ji me zai biyo baya. Allah sauwaka. Hadha billahi tawfiq, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.